Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da suka saki baki suna kallo na. Na juya zan shige ciki na ce, to mun gode, ku gaida gida. Na yi shigewa ta na bar su tsaye a wajen, mamakin furicina ya hana su motsawa. Na zauna ina zabga tagumi, maganganunsu suna yi mana amsa kowa a na'urar naɗar sautina. Tabbas komai daren daɗewa matsala sai ta ɓullo, matuƙar da irin waɗannan Asiya take mu'amala a cikin unguwa. Tsam na miƙe ina raya wa kaina da zarar ta dawo za mu tattauna game da hakan domin yi wa tufkar hanci tun kafin kwaɓar tamu ta yi ruwa tsalala. Haka na gama girkin rana cikin sanyin jiki kamar jiya yau ma Auwal bai shigo ba da ya sauke Jiniyo. Bayan na yi sallah na zubo mana abinci muka ci, bayan mun gama ya soma bani labarin abokansa na makaranta. Sai da ya ƙirgo mini sunayensu kaf ina amsa masa tare muka yi abincin dare. Yana taimaka min abin da bai fi ƙarfin shi ba. Da wuri na yi wanka na fito don Jiniyo ya samu zuwa sallar magrib. Tare suka shigo da Auwal, na miƙe ina tarbar su fuskata a washe. Na kawo musu ruwa kana na wuce na haɗa musu ruwan wanka na ajiye masa duk wani abin da na san zai buƙata a kan gado. Kana na juya zan fita. Hotonsa da Abdulhamid da yake ɗakin ya sa ni dakatawa ina ƙurawa hoton ido. Kafin na ƙarasa gaban hoton ina shafa jikinsa a bayyane na furta, Allah ya sabunta rahamarsa a gare ka Abu Ashraf. Na kawar da guntun hawayen da ya taru a kurmin idanuna kafin na sa kai zan fice. Juyowar da zan yi, na yi tozali da Auwal tsaye a gabana. Me kike yi? Ya watso mini tambayar yana ɗage gira. Na haɗa maka ruwan wanka ne. Bai amsa mini ba illa janyo ni da ya yi na faɗa ƙirjinsa. Ya sanya hannunsa ya zagaye bayana da shi. Ganin yana ƙoƙarin zarcewa wani wajen daban ya sa ni saurin dakatar da shi. Kun yi magana da Hamma Adnan ɗin kuwa? Eh, mun yi da na tashi a ofis. Na bi ta gidan na je duba jikin Ahmad. Da ban samu damar zuwa da safe ba. Tafiyar safe za su yi. Don a gobe za su je kuma su dawo. So za mu je tare daga nan kuma Azaren zan wuce Katsina wataƙila mu yi shigowar dare. Cike da gamsuwa na jinjina masa kaina bai sake ni ba har sai da muka isa bakin gado muka zauna. Ya zauna dab da ni, me ya faru? Na ga yanayinki ya canza. Na yi ƙasa da kaina ba tare da na ce da shi ko kanzil ba sai dai hakan bai hana shi ɗaurawa da ki kwantar da hankalinki insha Allahu komai zai tafi daidai. To insha Allah na gode. Ina son na nemi alfarma ne daman a gare ka. Ina so ko ban je ta'aziyyar nan ba kai mini izini na je na ga tushen marigayi. Ya yi ɗan jim kafin ya ce insha Allahu duk biyun ma za ki je amma dai yanzu mu za mu fara zuwa, okay? Na sakar masa da murmushi tare da jinjina masa godiyata cikin sanyin harshe. Haka ya yi ta jana da hirarraki ba mu yi aune ba har aka yi kiran isha'i sannan ya tashi ya wanka. Tare muka fito suka wuce masallaci da Jiniyo ni ma na yi tawa sallar. Tare muka ci abinci bayan na dawo daga kai kwanukan da na kai kicin. Na dawo na tarar da Auwal yana waya da Asiya. Na zo na zauna ban daɗe da zama ba ya miƙa wa Jiniyo wayar suka gaisa da ummansa. Ko da wasa bata ce a bani mu gaisa ba har suka yi sallama. Bayan da ya sanar da ita cewar gobe yana hanya. Washe gari tashin wuri muka yi saboda tafiyar da Auwal zai yi da yayyuna. Duk abin da zan yi na kammala shi kafin 7 na safe. Muka rufe gidan muka tafi gaba ɗaya ya sauke ni a gidanmu ni da Jiniyo. Don ranar haƙura ya yi da zuwa makaranta saboda ba mai ɗauko shi. Auwal kuma bai lamunce masa ya hau a daidaita ba saboda gurɓacewar zamanin da muke ciki na rashin tsaro. Na yi farin cikin ganin iyaye da 'yan uwana sosai duk yadda na so na sanar da Umma halin da ake ciki neman ƙwarin gwiwar da zan iya tunkararta da magana na yi na rasa. Lura da yadda take ta farin cikin da ya sanya mana da sanya mana albarka ganin na kwantar da hankalina. Na amshi ƙaddarar auren Auwal. Sai da na maida wa zancen, tabbas ita ma na hangi mamaki kwance a bisa kamalalliyar fuskarta. Ba komai, ki dage da addu'a insha Allahu lamarin zai daidaita.
Ban ga laifin dangin Asiya ba domin dole abin ya girgiza su, tunda babu wanda ya taɓa tsammanin faruwar hakan. Sai dai shi Allah abin da ya so yake aikatawa a lokacin da ya so, kuma a yanda ya so, don haka ki kwantar da hankalinki. Ke dai ki tabbatar kin tsarkake zuciyarki. Insha Allah koyaushe zantukanki su ne abin tunawa a gare ni. Ta sakar mini da lallausan murmushi, haka muka ci gaba da tattaunawa har zuwa wani lokaci. Ko da na je yi wa Hamma Ahmad ya jiki bai yarda mun haɗa ido da shi ba, hawaye suka cika mini idanuna. Ganin ba zan iya jure ganinsa a cikin wannan yanayin ba, ya sa ni masa sallama muka fice. Sai da na yi sallar zuhur sannan muka tafi, na kira wayar Auwal ya shaida mini tuni ya kama hanya zuwa Katsina. Haka muka zauna zaman jiransa har ƙarfe 10 dare sannan muka ji ƙarar shigowar motarsa. Cike da farin ciki muka fito ƙofar falo domin tarbar su. Suka fito, Jiniyo ya ruga da gudu ya rungume ummarsa. Na ƙawata fuskata da yalwataccen annuri yayin da nake faɗin sannunku da dawowa. Amsar Auwal kawai na samu, amma Asiya bata iya amsa mini ba illa kallo ɗaya da ta yi mini ta ɗauke kanta. Ta wuce cikin falon. Na rufa musu baya muka wuce ciki, na gabatar musu da ruwa da ɗan abin taɓawar da na tanadar musu tun da yammaci. Ruwan kawai ta kurɓa tana dafe goshinta alamar gajiya. Na ɗan muskuta kafin na ce sannu da hanya, ya mutan Katsinan? Kin baro kowa lafiya? Ta buɗe idonta tana yi mani wani kallon da na gaza gano ma'anarsa. A gajarce ta ce duk lafiya, bata jira komai ba ta miƙe ta nufi ɗakinta. Na raka ta da kallo har ta shige, ki yi haƙuri. Bari na ji menene? Na gyaɗa masa kaina kana ya tashi ya rufa mata baya. Sosai kaina ya ɗaure na kasa gane me yake faruwa zuwan Asiya Katsina. Me ya sanya ta canzawa lokaci guda? Tambayar da na jefa wa kaina kenan cike da damuwar da ta dabaibaye raina. Tun ina saka ran fitowar Auwal har na cire rai. Ina watsa idanuna a bisa agogon da ke maƙale cikin bangon falon da ya buga ƙarfe 11 saura. Daidai lokacin da na sauke wata shirgegiyar bayyananniyar ajiyar zuciyar da ta jawo hankalin Jiniyo da bacci ya fara ɗaukarsa izo. Da bacci ya fara ɗaukarsa cikin magagin baccin da bai bar idonsa ba ya ce, "Anti lafiya?" "Lafiya ƙalau, mu je ka kwanta dare ya yi, kar gobe ka makara zuwa makaranta." Na furta ina ƙoƙarin dasa murmushi a bisa fuskata, na riƙo hannunsa muka tafi ɗakin nasa. Sai da ya kwanta na jawo blanket na lallaɓa masa sannan na rufe shi da addu'o'in neman kariya na fito. Idanuna ƙura kan ƙofar Asiya da har yanzu yake a gargame kafin na mayar da idanuna a kan kwanukan da na jere su reras a kan dining table. Abinci har kala biyu na yi, banda snacks da zoɓon da na yi. Na yi kamar na je na ƙwanƙwasa musu ƙofa na ce da su in sun fito ga abinci. Sai kuma wata zuciyar ta gargaɗe ni. Dole na haƙura, na haƙurƙurar da zuciyata. Na kashe ƙwayayen wutar falon na wuce ɗakina, sam bacci ya gagari idanuna. Dole na tashi na je na ɗauro alwala na zo na tada sallah. Raka'a biyu ne na sallame na ɗauko Alƙur'ani na fara karantawa. Sai ƙarfe 2n dare na kwanta a kan sallayar rungume da Alƙur'ani a ƙirjina. Ƙwanƙwasa mini ƙofar ɗakin da aka yi tare da furta kalmar sunana a hankali shi ya tashe ni. Na buɗe idona da babu komai a cikinsa face zallar barci da gajiyar da na tara wa jikina. Na tashi ina murtsuke idona na je na buɗe ƙofar. Auwal ne tsaye da alama masallaci ya fito za shi. Lokacin sallah ya yi, ki tashi. Kaina kawai na ɗaga masa ba tare da mun ƙara cewa juna komai ba. Ya wuce, ni ma na dawo cikin ɗakin, ko da na yi sallah ban koma na kwanta ba. Azkar ɗina na yi kana na fito. Na fara aikin abincin karin kumallo a kicin. Kasancewar ana yanayin sanyi, farar doyar da na dafa ta jiya da yamma babu abin da ya same ta, don haka miya kawai na sabunta. Na yi sauce a matsayin mahaɗin da shi kuwa Jiniyo dankali na soya masa da ƙwai. Kafin 7 na kammala girkin, ina goge kicin ɗin Asiya ta shigo. Da fara'a na gaishe ta, ta amsa mini tana ƙarasawa ta soma buɗe kulolin abincin daren jiya. Ta ɗago ta kalle ni kana ta ɗauke kanta tare da cewa waɗannan tulin abinci kan fa. Na daren jiya ne da na yi na tarbar ku sai kuma ba ku samu fitowa kun ci ba. Shinkafar ce kawai ta lalace amma ga doyar nan na sarrafa ta. Snacks ɗin ma duk za su ci.
Zoɓon kuwa daman a firij ya kwana. Ta yatsuna fuska tamkar ta yi arba da kashi yayin da take sakin murfin kular ta rufe. Indomi nake sha'awar ci. Ta faɗa tana wucewa tare da kici-kicin kunna gas. Ban ƙara cewa da ita komai ba, na ci gaba da aikin gabana. Ina kammalawa na kwashe girkin da na yi. Na zube su a dining kafin na wuce ɗakina. Wanka ne na fito na shirya cikin shigar atamfa ɗinkin riga da zani. Na aza kallabina na fito bayan na sanya kwalli a idona da man leɓe. Ina zama Jiniyo yana fitowa daga ɗakinsa ya shirya tsaf cikin shigar makaranta. Ya rusuna ya gaishe ni, na amsa masa fuskata a washe. Babu jimawa Auwal ma ya fito, na gaishe shi ya amsa mini, kana ya jefo mini tambayar ina Asiya fa. Wataƙila ba ta fito ba. Sai da ya zauna kusa da ni kafin ya kuma cewa shiga ki kira ta. Ta fito mu yi kari kafin lokaci ya ƙure. Na jinjina masa kaina kana na miƙe domin aiwatar da umarnin nasa. Da sallama na tura ƙofar ɗakin na shiga, ba ta amsa mini ba illa kafe ni da idon da ta yi. Har na ƙaraso cikin ɗakin tana zaune a bakin gado. Tana cin indomin da ta dafa. Daman ke muke jira mu ci abinci. Kuma ba ki fito ba shi yasa na zo na duba. Na ci nawa abincin a nan ne shi yasa ban fito ba. Na yi mata kallon mamaki haɗi da cewa na ga ai tun da na zo gidan ban taɓa ganin an ci abinci a rarrabe ba ne shi yasa. Amma me yasa haka Asi? Tun kafin na dire zancen ta tare numfashina, saboda haka na ga dama Aisha. Idan kuma abin da na yi ne baki ji daɗinsa ba sai ki zo ki dake ni. Sai na san na yi kuskure ko? Na saki murmushin takaici, ba zan dake ki ba domin gidan mijinki ne. Kina da damar yin komai. Ina kaiwa aya na juya ba tare da na jira komai ba. Har sun haye dining ɗin na tarar da su, ya kafe ni da ido yana mini alamar ina take. Kamar ba ta jin daɗi ne, fitowar zai yi mata wahala shi yasa ta ɗiba ta ci a ɗaki. Da mamaki fala bisa fuskarsa ya maimaita furucin nawa na ƙarshe, ta ci a ɗaki kuma. Na gyaɗa masa kaina, kamar ya ta ci nata a ɗaki. Ai mu a gidan nan gaba ɗaya muke haɗuwa a ci abinci a tare. Ko da kuwa ɗaya yana cikin halin jinya yakan ƙoƙarta ya fito a ci tare. Amma bari na je na same ta na ji dalilinta na yin haka. Da sauri na sha gabansa, a'a ba sai ka je ba, kamar yadda na faɗa maka wataƙila ba ta jin daɗin jikinta ne. Ka san yanayin gajiyar tafiya, gashi kuma tafiyar ba a yi ta cikin kwanciyar hankali ba. Ya sauke numfashi kana ya ce shi kenan na gode Abu Abdul. Sunan da na ambata ya sanya shi sakin murmushin dole da har sai da haƙoransa suka bayyana. Sabon sunan da aka yi min kenan, na gyaɗa kaina ina juya masa idona. Na ja kujera na zauna sai da na zuba musu nasu kana na saka nawa na soma ci. Bai ki tambaye ni yadda muka yi ba a Azare. Muryarsa ta salama a ƙofofin kunnuwana, na sadda kaina ƙasa. Jira nake yi ka huta. Kana na tare ka da zancen. Jikokinta sun sanar da mu sunan garin da ta faɗa musu a jiya ɗin. Su Adnan bayan sun bar Azaren can suka nufa. Wani ɗan ƙaramin ƙauye ne kusa da garin na Azare. Insha Allah ko zuwa wani sati idan mun tattauna da su Baffa sai mu je ko? Na gyaɗa masa kaina tare da cewa Allah ya kai mu wani satin. Baka ce mini komai ba, yaya kuka baro mutan Katsina? Sai da ya numfasa ya samu zarafin faɗin an kai ruwa rana sosai, sai dai alhamdulillah mun tsayar da matsaya. Duk da har yanzu Anty Fatimatu bata sauko daga fushin da ta yi ba. Ita tunaninta shine wannan auren da na yi shi zai sanya na wulaƙanta Asiya ko kuma na juya mata baya. Wallahi da ta san yadda nake jin Asiya a cikin raina, da ko kusa ba za ta kawo wannan tunanin a ranta ba. Insha Allah hakan ba zai taɓa faruwa ba, ai duk namijin da ya amsa sunansa namiji a cikin gidansa to kullum ƙoƙarin kwatanta adalci yake yi a cikin gidansa. Ga duk macen da ta san ciwon kanta kuma ba za ta taɓa ba da haɗin kai a wulaƙanta 'yar uwarta mace ba. Bai kamata kaza ta yi farin ciki idan ta ga ana cin hanjin 'yar uwarta ba. Cike da gamsuwa ya ce haka ne kam, madalla da samun mace mai hangen nesa kamar ki. Na yi murmushi ina mai da hankalina ga abincina. Muna gama ci suka miƙe don lokaci ya so ya ƙure. Ɗakin Asiya Auwal ya nufa. Babu jimawa ya fito ne masa rakiya har jikin mota. Duk da na yi tsammanin fitowar Asiya don girkinta ne, duk da ba mu taɓa raba girki ba. Komai tare muke yin shi.
Amma ban yi tunanin ba za ta fito su yi sallama ba. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.